Jama'a, ina kwana, ina gajiya, an yini lafiya, ya yammaci? Daga ko ina ake kallo na, salama Yesu Almasihu ta kasance da kowannen mu masu neman wannan salama. Marabanku wannan kwana, wannan tasha, wannan channel na Yesu Almasihu Allahn gaskiya. Yesu Almasihu shi kaɗai ne Allahn gaskiya. Shi kaɗai, shi kaɗai, babu wani kuma. Shi kaɗai ne hanyar ceto. Muna jaddada haka, ba muƙabala muke da kowa ba, ba gardandami muke da kowa ba, gaskiyar magana kenan. Na ci gaba, wannan ne bidiyo na biyu game da Yesu Almasihu tsinanne ne. Kamar yadda na ce, ina ansawa Dr. Hayatuddin wannan program da nake yi kowane dare ƙarfe 12 na dare, ina addu'o'i da mutane awa ɗaya. Ya zo cikin live domin na ce mishi kwanakin baya bai da martaba da kima a idanuna wanda zai sa in zo mishi live. Ya ce to ai shi gashi ya zo. So sai ya karanto, yana so ya nuna cewa ai ba shi ne ya kira Yesu tsinanne ba, littafinmu ne. Ko da yake littafi ya ce la'ananne, ya ce la'ana Larabci ne, a Hausance tsinuwa kenan. So ya karanto littafin Galatiyawa Sura 3 aya 13. A bidiyo na farko, idan baka ga wannan bidiyo ba, ka koma ka kalle. A bidiyo na farko zaka ga cewa na je na karanta wannan littafin Galatiya, amma na fara daga Sura 10, wanda ke nuna cewa duk wani mai dogara da shari'a, duk wani wanda ke bin wasu shari'o'i da dogara ga shari'a, la'ananne ne. Dukkan mutanen da ke bin shari'a addini la'anannu ne. A taƙaice, duk wani addini da ya ce maka ta wurin bin wasu shari'a, shari'a wannan addini, shari'ar Musulunci, shari'a kaza, sai shine ta wurin bin wannan shari'a shine zaka samu ceto, shine zaka samu tsira, la'ananne ne. Kuma duk la'ananne ɗan wuta ne. Domin baka da wani mahaluki ko guda ɗaya a duniya da zai iya riƙe shari'a addinin shi 100%. Ye Ubangiji Allah ya gani, ya yi amfani da 'ya'yan Isra'ila a misali. 'Ya'yan Isra'ila ba su iya kiyaye shari'ar Musa ba 100%. An ce cikin shari'a dokoki 10, idan ka karya ɗaya, sauran taran sun lalace. So shi yasa ba a iya samun ceto ta wurin bin shari'o'i. Shi yasa Yesu Almasihu ya zo, na gaya wa Hayatuddin da duk waɗanda suka shigo su ji abin da zan ce, na gaya musu Yesu Almasihu ya karɓi gurbin mu ne. Sannan ya ce a nuna mishi sura da aya inda aka ce yanzu Yesu Almasihu ba tsinanne ba ne, domin tunda an ce tsinanne ne, tunda an gicciye shi, yanzu ba tsinanne ba ne. Na mishi magana cewa yadda ya tashi daga matattu, bai tashi a la'ananne ba ko tsinanne yadda yake so ya ce. So na yi wannan bidiyo, in ba a gani ba, in baka ga bidiyo na farko ba, ka je ka duba. A wannan bidiyo na biyu ina so in tabbatar ma da Dr. Hayatuddin da 'yan ƙungiyar shi da makarraban shi da duk wani ɗan da'awa da duniya baki ɗaya, Yesu Almasihu da muke bauta ma, wannan wanda Allah ne, ba wannan Yesu ba ne wanda har yanzu yana bisa gicciye. Ba a gicciye yake ba. Ya riga ya sauka daga gicciye, ya mutu domin zunubanmu, ya kwana 3 a kabari, a rana ta uku ya tashi, ya tashi da rai, ya yi yawo wajen kwanaki 40 a duniya kafin ya koma sama. A sarari, a bainar jama'a ya tashi ya koma sararin sama. Jama'a fiye da mutum 500 suka ga tashin shi zuwa sama. Suka kasa barin wannan wuri har sai da Ubangiji ya aiko mala'iku biyu su zo su gaya mashi, wannan Yesu da kuka ga ya tashi ya shiga gajimarai zai dawo daidai yadda kuka ga ya koma sama, zai dawo wata rana. Shi muke magana. Manzo Yahaya a littafin Wahayin Yahaya, lokacin da aka kasa kashe manzo Yahaya, aka kai shi tsibirin Bata Musa domin can su macizai da su mesa su kashe shi. Wata rana a littafin Wahayin Yahaya, ko Ruya ta Yohana ko Ruya ta Yahaya, Sura 1 daga aya 10, manzo Yahaya na cewa, a ranar Ubangiji ya zamana Ruhu ya iza ni, sai na ji wata murya mai ƙara a bayana kamar ta ƙaho, tana cewa, rubuta abin da ka gani a littafi, ka aika wa ikkilisiyoyin nan bakwai, wato ta Afisa, da ta Simirna, da ta Birgamas, da ta Tayatira, da ta Sadisu, da ta Philadelphia, Da kuma ta Lawodikiya. Sai na juya in ga wanda yake yi mini magana, da juyawata kuwa sai na ga fitilu bakwai na zinariya. A tsakiyar fitilun nan kuwa na ga wani kamar ɗan mutum, saye da riga har idon sawu, ƙirjinsa kuwa da ɗamarar zinariya, kansa da gashinsa farare fat ne kamar farin ulu, farare fat kamar alli, idanunsa kamar harshen wuta, ƙafafunsa kamar gogaggiyar tagulla, kamar wadda aka tace a maƙera, muryarsa kuma kamar ƙugin ruwaye masu gudu. Yana riƙe da taurari bakwai a hannunsa na dama, daga bakinsa kuwa takobi mai kaifi biyu yake fitowa. Fuskarsa tana haske kamar rana a tsaka. Da na gan shi sai na faɗi a gabansa kamar na mutu, amma ya ɗora mini hannunsa na dama ya ce, "Kada ka ji tsoro, ni ne na farko, ni ne na ƙarshe, ni ne kuma rayayye. Da na mutu, amma gashi a yanzu ina raye har abada abadin, ina kuwa da mabuɗan mutuwa da Hades." Yesu Almasihu kenan, Allahn gaskiya. Yesu Almasihu kenan rayayye, Allahn gaskiya. Akwai lokacin da ya yi rayuwa ta mutuntaka, ya shigo duniyan nan ta mahaifar budurwa Maryamu, ya zo ya yi rayuwa tare da mu. A wannan lokaci ya zama mutum, yana a matsayin mutum 100%, Allah kuma 100%. Shi ya sa maganganunsa a littattafai, in aka karanta littafin Matthew da Marcus da Luka da Yohana, inda yake magana, yana mutane da yawa, musamman 'yan uwanmu masallata, ba sa ganewa, a birkice suke magana. Domin in yayi magana shi a matsayin mutum, ɗan mutum, ɗan Allah, zai ce shi ɗan Allah ne. In yayi magana a matsayin Allahntakarsa, za ka ga shi Allah ne. Ya ce, "Ku zo gare ni dukan ku masu nauyi, zan ba ku huta, ku shiga bautata." Kaga Allah kenan. Ya ce, "Kuna ce mani Ubangiji da Allah, kuma hakan nake." Kaga Allah kenan. So in yi magana bisa ga Allahntakarsa ko bisa ga mutuntakarsa ko bisa ga yana koya mana mu 'yan adam yadda za mu yi mu'amala da shi a Allahntakarsa, a birkice yake ga wanda bai da ruhu. Ga wanda bai da ruhun Ubangiji, a birkice sha'anin yake mashi. Shi ne ke faruwa da 'yan da'awa. Kuma kana bin addini wanda an ce magana Allah ta ce duk wani wanda ke dogara ga shari'a wai zai iya yin wasu ayyuka na kiyaye shari'a addinin shi sannan ya samu ceto, la'ananne ne, duk la'anannu 'yan wuta ne. Ku zo ku bi Yesu Almasihu mai rai, Allah mai rai cikin zatinsa da ya bayyana kansa. Ba wanda yake har yanzu ba a kan gicciye. Ya riga ya bar gicciye tuni, ya bar zunubanmu da la'ananmu, ya zubar da jininsa, ya mana kafara. Shi yanzu Allah ne mai rai, ba la'ananne ba, ba tsinanne ba. Dr. Hayatuddin, ina gayyata ka zuwa ceton Yesu Almasihu. Idan kana da rabo, Ubangiji ya taimake ka, Ruhunsa mai tsarki ya buɗa maka idanu ka ga Yesu Almasihu a matsayinsa na Allahntakarsa. Idan kuma ba ka da rabo, kaico, kaico, kaico. Iya musulmin da ke neman gaskiya. Bayan za a ka ci gaba da bin addinin da wai sai bayan ka mutu, to lalube kake, aljanna ta mai rabo ce, sai bayan ka bar wannan duniya za ka sani ko kai na ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne. Kaga an damfare ka, an cuce ka. Yesu Almasihu na kiran ku duka. Ku zo cikin ni'imarsa, ku zo cikin inuwarsa, ku zo cikin cetonsa. Jama'a, a taimake ni a yi mini sharing wannan. Iya wa'anda ke marmarin su ga mutane sun samu ceto, ku taimake ni ku sharing bidiyon nan. Ya kai ga Dr. Hayatuddin, ya kai ga duka wa'anda ke cikin wannan ƙungiya tashi, ya kai ga duk wani wanda ke neman ceto, duk wani musulmin duniya, duk wani mabiyin wani addini wanda bai da ceton Almasihu, Ubangiji ya jawo su cikin garke. Wannan kwana tawa ta Yesu Almasihu shi kaɗai ne Allahn gaskiya. Yesu Almasihu Allahn gaskiya. Sai kuma na dawo da wani zancen kuma game da Yesu Almasihu Allahn gaskiya. A huta lafiya.